والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 14 ga watan Rabi'u Thani, wata na huɗu a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan hadisi na 11. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan hadisi na 12 a cikin kitabu tahara, babul miyahi. Wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: tuhuru ina'i ahadikum idha walaga fihi al-kalbu an yaghsilahu sab'a marratin ulahunna bit-turabi. Akhrajahu Muslimun wa fi lafadhin lahu falyuriqhu wa lit-Tirmidhi ukhrahunna aw ulahunna. Hadisi daga Abu Huraira, yardan Allah ta tabbata a gare shi. Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhar, zance akan shi ya gabata. Yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: tuhuru ina'i ahadikum, tsarkin kwanan ɗayanku. Tuhur, kalmar tuhur, yi magana akan bambanci tsakanin mai fataha da mai damma, tuhur ko tahur. Bana ana zancen tuhur kenan, tsarkin kwanan ɗayanku, ina'i ahadikum, kwanan ɗayanku. To cewa kwanan ɗayanku baya nuna akan cewa dole kwanan sai in naka ne ko na wani ne ka aro. Kenan ma'ana wannan idafai, malamai sun ce la mafhuma laha, batta da mafhumu, domin in ka ɗauka cewa dole sai kwanan ka, to karatu ya lalace. A ce ai annabi ya ce kwanan ɗayanku, don haka in kwanan wani ne kenan hukuncin bai shahe shi ba ko? To babu mafhumi ga wannan idafai. Tuhuru ina'i ahadikum, tsarkin kwanan ɗayanku, idza walaga fihi kalbu, idan kare ya sa baki a ciki. Walaga kenan shine kare ya sanya harshen shi ya jujjuya a ciki. Shine sai su ce idan kare ya lallage shi, kuma lallage ba Hausa ba ne, ko Hausa ne? To kaga kenan idan kare ya yi mi za a cewa da Hausa? Idan kare ya lasa. Kenan idan kare ya lallashe shi, cewa ya lallasa ya yi zama Hausa akan cewa lallagi. Dan ka ce idan kare ya lallagi, larabcin ne ka lalata, ka maida shi Hausa ko? Don haka tsarkin kwanan ɗayan ku idan kare ya sanya harshen shi a ciki ya lallasa shi. Tuhuru ina'i ahadikum idza walagha fihi al-kalbu ay yaghsilahu sab'a marratin, shine ya wanke shi sau bakwai. An yaghsilahu sab'a marratin, ya wanke shi sau bakwai. Kenan ya wanke kwanan sau bakwai shine tsarkin shi. In bai wanke shi ba sau bakwai, to kawai bai da tsarki. Dole sai ya wanke sau bakwai. Ulahunna biturabi, na farkon su ya zamo da ƙasa ne. Kenan wanki na farko a cikin bakwan nan ya zamo ya wanke da ƙasa. In ya wanke sau 7,000 amma bai sa ƙasa ba, har yanzu kwanan bai da tsarki a musulunci. Kenan ba zan can sau bakwai ba ne, wannan umarni ne na annabi, dole sai an bi shi kaɗai kwano ya samu tsarki. Amma inda a ce ya ƙi ya sa ƙasa amma ya wanke sau 7,000, to a musulunce wannan kwanan mai najasa ne shi. Menan shi yasa ya ce ulahunna biturab, na farkon su da ƙasa. Kenan sanya ƙasa dole ne ko? Ya sanya ƙasa mai tsarki ita ma ƙasai wajen wanke kwana. Akhrajahu Muslim, Muslim ya fitar da wannan hadisi. Wannan hadisi ya nuna mamu cewa kare mugun abu ne ko? Domin zama da shi akwai aiki. Duk lokacin da ya lasa wani kwano daga cikin kwanonin gidanka, to wannan kwanon ya zama haramun ne a musulunci ai amfani da shi, dole sai an tsarkake shi. Hanyoyin tsarkake shi kuma, in za ka wanke shi da omo da sabuli na garin Maraɗi, bai da tsarki har yanzu, sai in ka haɗa da ƙasa a farko, sai ka sa ƙasa yanda annabi ya ce a yi, sai ka yi. In baka yi haka nan ba, to kwanon ka ba mai tsarki ba ne ba, bai halatta ba a musulunci a yi amfani da shi. Musulmi ya fitar da wannan hadisin. Wa fi lafazin lahu, a cikin wani lafazi nashi, fali yuriquhu, to ya zubar da shi, ma'ana ya zubar da mi, ya zubar da abin da ke cikin kwanan nan wanda kare ya sanya harshen shi ciki ya lasa. Idan akwai ruwa, to ka zubar da wannan ruwan. Idan akwai kunu, to ka zubar da wannan kunun ciki.
Idan akwai wani abinci, to shikenan wannan abincin sai ka zubar da shi saboda kare ya lasa kwana. Walid Tirmidhi, a riwayar Tirmidhi, ukhrahunna aw ulahunna, na ƙarshen su ko na farkon su. Kenan riwayar Tirmidhi ina ne za a sa ƙasa? Ukhrahunna, a cikin wanki na ƙarshe, aw ulahunna, ko kuma na farkon su. Ma'ana riwayar Tirmidhi ta zo da mi? Ta zo da shakkun marawaici. Marawaici yana shakku shin ko na farkon su ne aka ce koko kenan ko na farkon su ko na ƙarshen su. Haka riwayar Tirmidhi ta zo da shi. To dalilin wannan shakkun na marawaici ya sa wasu malamai sun ce wannan hadisin mudtarib ne. Hadisin akwai idtirab a cikin shi. Wani hadisi ne mudtarib? Mai Baiquniya ya ce wa zu ikhtilafin sanadin aw matanin mudtaribun inda uhailil fanni. Ya ce hadisin da yake da saɓani a cikin sanad ko a cikin matan, to a wajen ma'abuta fannin ilimin hadisi shine hadisin da ake ce ma mudtarib. Yana hadisin da aka samu saɓani cikin matanin shi. An rawaito matani wani lokaci ya ce gabas, wani lokaci ya ce yamma, wani lokaci ya ce arewa, wani lokaci ya ce sama, wani lokaci ya ce ƙasa. To wannan akwai idtirabi kenan. Ko kuma wanda isnadin shi ya zama wani lokaci an jingina ma wani, wani lokaci an ce daga wane ne, babu wani tantancewa. To wannan shine suke. To shi kuma hadisi da ya zama mutarib ba aiki da shi ko hukuncin shi kenan yana da rauni. To shi yasa wasu malaman hadisi suka ma wannan hadisin hukunci da cewa hadisin mutarib ne, domin ya wata riwaya ta ce ulahunna biturab, wata riwaya ta ce ulahunna aw ukhrahunna biturab, wata riwaya ta ce ihdahunna biturab, wata riwaya ta ce wa affiruhu thaminata biturab. Haka riwayoyi suka zo: ulahunna biturab, ulahunna aw ukhrahunna biturab, ihdahunna biturab, affiruhu thamina biturab. Haka kusan kala huɗu ko. To sai suka ce kawai aga wata riwaya ta ce na farko a sa ƙasa, wata riwaya ta ce na farko ko na ƙarshe a sa ƙasa, wata riwaya ta ce ɗaya daga cikin wankin bakwai a sa ƙasa, wata riwaya ta ce na takwas a sa ƙasa. Sai suka ce don haka ittirabu gare shi, hukuncin shi hukuncin hadisin mudtarib. Amma abin da ya inganci a wajen malaman hadisi masu tantance zance, sun tabbatar da wannan hadisin ya hau tudun na tsira, da haka babu ittirabi ciki. Domin sharaɗin hadisi ya zama mutarib sai in ya zama riwayoyin dukkaninsu sun daidaitu kuma sun zo daban-daban, to mutarib ne. Shi kuma wannan babu daidaito cikin riwayar, domin riwayar Bukhari da Muslim ulahunna biturab, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi akan ulahunna biturab. To sauran riwayoyin ulahunna aw ukhrahunna ihdahunna afiruhu thamina, kaga wannan ba ittifaqin Bukhari da Muslim. Kenan sai ya nuna cewa ashe riwayar da Bukhari da Muslim suka yi ittifaqi akan ta ta hi ƙarhi kuma ta hi inganci. Wanda su Turmuzi suka rawaito sai a turmuza ta ga ƙasa, domin saboda wancan ta fi su ƙarfi ko, da haka ba za a aiki da ita ba. Shi yasa malamai suka gabatar da riwayan Bukhari da Muslim, suka aje duk wata riwaya wadda ba tasu ba, saboda su sun hi ƙarfi kuma riwayan su ba a daidaita da ta balle a masu hukuncin idtirab. Inda riwayar Bukhari da Muslim daidai take da tasu Turmuzi, to da lokacin nan ne sai a yi zancen hadisi mutarib ne. Saboda haka wannan hadisin ya hau tudun na tsira, ingantaccen hadisi ne daram, kuma riwaya mahfuza shine mi ulahunna biturab. Wannan hadisin akwai darussa a cikin shi da karatuttuka, domin ya karantar da mu cewa, domin hadisin babin da yake magana akan shi yana magana ne akan babi na ragowar kare, su'ur, wanda malam fiqh suke cewa su'urul kalb, ragowar kare, abin da kare ya sa baki ciki ya raga. Menene hukuncin ragowar kare a musulunci? Hukuncin shi shine mi? Bai da tsarki ko najasa gare shi. Shine hadisin karara karantar da mu. Daga cikin darussan da ke da kai cikin wannan hadisin, wato darasi na farko, hadisin ya nuna mana cewa kare najasa ne, kuma najasar kare najasatun ce mughallaba, najasa ce mai kauri, babban najasa. Saboda dalilan da suka yi nunin cewa najasan shi babban najasa ce mai kauri. Na farko, manzo Allah sallama ya ce tuhuru ina'i ahadikum, tsarkin kwanan ɗayanku. Kenan ya nuna ashe bai da tsarki ko sai an tsarkake shi. To cewa tuhur ya nuna shi kwanan da kare ya sa baki cike bai da tsarki.
Daga cikin na biyu, abin da ya nuni akan najasan shi babban najasa ce, manzon Allah ya ce ya wanke shi sau bakwai. Wankewan ma sau ɗaya bai isa ba, sai ka maimaita, ka ƙara maimaitawa, ka ƙara maimaitawa, haka yi sau bakwai. Na uku, abin da ya nuni akan cewa kare najasan shi najasa ce mughallaba shine a hadisin manzo Allah sallallahu ya ce cikin ma wankin na farko sai an sanya ƙasa. Wajen sanya ƙasa a na farko ta rage gare ka. Za ka ɗibi ƙasar ne ka zuba cikin kwano sai ka sa ruwa ka murza, oho. Za ka fara sa ruwa ne daga baya sai ka ɗebo ƙasa ka zuba, yayi. A'a, bari za ka yi sai ka wanke, ka wanke da ruwa, daga baya sai ka ɗebo ƙasa, ko kuma ma'ana ko kuma kwanan ne za ka turmuza ka goga ga ƙasa, duka dai yanda kai sai dai ka sa ƙasa kawai. Da na wajen sanya ƙasan nan a wanki na farko ne kuma ake son ka sanya ƙasa. Kwanan za ka goga ga ƙasa, ƙasar za ka zuba ciki, ko kuma ruwan za ka fara zuba sannan ƙasa, ƙasar za ka fara dama yanda ka yi sai dai ka sanya ta. Yana wannan cewa kwanan bai da tsarki, a wanke shi sau bakwai, a sa ƙasa wajen wankewa, waɗannan huskokin sun nuna cewa najasatul kalbi najasatun mughallabatun, najasar kare najasa ce babba. Domin najasa wajen malaman fiqh suna kasa ta kashi uku, suna cewa akwai najasatun mughallabatun, akwai najasatun mukhaffafatun, akwai najasatun mutawassitatun. Najasatun mughallaza ita ce kamar najasar kare da alade. Kaga mughallaza, me yasa take mughallaza? Domin ita wannan najasa ce wadda tare aka halice su. In zaka makare wanka da ruwan tekun duniya ya zama mai tsarki? Bai zama mai tsarki. Kinan najasan shi najasa ce mughallaba. Haka ma alade ko. Don haka wannan ya nuni akan cewa kare najasan shi babba ce. To akwai najasa ta biyu, ita bata kai girman waccan ba, mughallaba, ita ce ake ce ma najasatun mukhaffafatun. Kenan najasa sassauƙa, wadda ita kamar misalin bawalin ɗan yaro. In ɗan yaro wanda bai fara cin abinci ba, mai shan nono, idan ya yi hitsari a jikinka, kaga wannan najasai wato mai sauƙi ce, najasa sassauƙa ce, shi yasa suke cewa najasatun mukhaffafatun. In kama yayyafa ruwa ya isa kawai, kana iya zuwa ka yi sallah da kayanka ko babu buƙatar wata ɗawainiya. Kamar misalin kenan maziyi, maziyi idan ya fito ma mutum da ya zuba ruwa ko ya yayyafa ruwa wajen shi kenan. Domin manzo Allah sallallahu haka yayi wa Ali ibn Abi Talib fatawa ko lokacin da ya ce kuntu rajulan mazza'an, na kasance mutum mai yawan fitar da maziyi, fastahayaitu an as'ala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam limakan ibnatihi minni fa amartu al-miqdada. Ko yamma Miqdad umarni ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi, manzo Allah ya ce mi tawadda'a wa ndaha farjaka. A wata riwaya ya ce fihi alwudu. To cewa tawadda'a wa ndaha farjaka, ka yayyafa ruwa, ka zuba ruwa a farjinka kenan inda maziyin ya taba ku, da ka yayyafa ruwa ya wadatas. Wannan yasa aka gano maziyi ba najasan shi ba mughallaza bace, mai sauƙi ce, yayyafa ruwa kadai ya isa idan mutum ya yayyafa ruwa a wajen. To haka ma dan yaro wanda bai fara cin abinci ba, idan aka yayyafa ruwa shi kenan ya wadatas. Kenan sai nuna najasai najasatun ce mukhaffafatun. Sai najasa ta uku ita ce najasatun mutawassitatun, najasa ta tsaka-tsakiya. Ita ba mughallaza bace kuma ba mukhaffafa bace, ba mai sauƙi bace kuma ba mai kauri bace ƙwarai irin ta sukari. Don haka ita ce sauran najasa, duk sauran najasosin da ka sani waɗannan su ne. Kawai kashi, kashi najasa ce mutawassita, ba ta kai ba ga ta kare, sannan ba ta yi ƙasa ba zuwa ga ta bawali ta ɗan yaro ƙarami da kuma maziyi. Kamar misalin wato bawalin babba ko wanda ya fara cin abinci, kaga shi ma najasa ce amma mutawassita. Haka ma sauran najasosi gaba ɗaya duka najasa ta ce mutawassita. Kenan wannan shine. Don haka cikin karatun da ke da kwai a wannan hadisin akwai karantar da mu cewa kare najasa ne, kuma najasa ce najasa ce mai girma, babban najasa ce. Karatu na biyu a cikin wannan hadisin akwai karantar da mu cewa ragowar kare najasa ne. Ko idan kwananka akwai ruwa cikin shi sai kare ya zo ya sa baki, to ya raga saura ko, to wannan ragowar ma najasa ne, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a zubar da shi ko ya yi umarni da, domin hadisin cewa ya yi falyuriqhu ko falyuriqhu. Me ma'anan falyuriqhu? Kalmar falyuriqhu daga al'iraqatu ne ko yuriquhu falyuhriquhu, asalinta abin nan ne, ha'un ne wurin ko ha'un ne asali.
Yanda kalmar take shine haraka, uhuriqa. To sai aka maida ha'un kin nan ta koma alhamza. Da aka maida ha'un kin nan ta koma alhamza, kenan sai ta zama fal, sai ta zama iraqa, da hiraqa ne da ha'un. Almuhimmu dai wannan fal yuriqu hukin dalili ne karara akan cewa zubar da shi ake, ba amfani da shi. Kenan ciki da akwai dalili akan cewa dole idan kare ya sa baki cikin ruwa na kwano ko kuma kare ya sanya baki a cikin abinci, to za a zubar da shi ne, ba za a yi amfani da shi ba. To haka ma sauran dabbobi masu dagi irin su kare ko dukkanin sauran namun daji, idan suka sa baki a cikin kwano to za a zubar da wannan, ba za a amfani da shi ba saboda najasa ne. Amma idan kare isa baki cikin ruwan ƙorama ko ruwan teku ko ruwan gulbi, ruwa mai yawa, shi ma falirihu ne. A ganin zancen ina wa ake ko? Don hadisin ma cewa tsohoro ina'i ahadikum, kaka zo ka yi hukuncin ga gulbi ko ƙorama, ka ce ina tunda kare ya sa baki shikenan. A in ruwa mai yawa ne, shi wannan karatun ya gabata. An tambaye manzo Allah hadisin da makaranta baya ko na idza balagal ma'u qullatayn. To ai shi mun ga cewa dalilin hadisin tambayan manzon Allah ne akai, ya ma'aikin Allah, ruwa ne ke da kwai na korama ko na gulbi wanda dabbobi suna zuwa su sha kuma mutane na zuwa su yi amfani da shi. Tuntun da dabbobi suna zuwa su sha, ya za a yi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa cewa idza balagal ma'u qullataini lam yahmil al-khabath. Da haka in kare ya zo ya tar da ruwa a korama ya sa baki ya sha, lahiya launi, kai ma yana wucewa kai ma ka biyo ba ka sa baki, ba matsala, saboda wannan ruwan ya kai yawan da bai ɗaukan najasa. Amma na ana zancen ruwan kwano ko ba haka duk sauran dabbobi idan suka sa baki, domin hukuncin su ɗaya kamar da wancan hadisin ya nuna. Har wata riwaya manzo Allah bai ce ba idza balagal ma qullatan, wata riwaya cewa inna naridu ala siba wa taridu siba alaina, muna zuwa mu sha ruwan da dabbobi ke sha, su ma suna zuwa su sha ruwan mu, ba matsala. Kenan wannan hadisin cikin shi akwai karantar da mu cewa ragowar kare najasa ne. Sannan cikin hadisin akwai karantar da mu cewa wajibi ne idan kare ya sa baki a cikin kwano, to sai an wanke wannan kwanon sau nawa? Sau bakwai. Sai an wanke sau bakwai. Wanke wannan sau bakwai wajibi ne. Amma sauran najasa babu inda aka ce ka wanke su sau bakwai ko? A ga yanzu idan hitsari ya taɓa jikinka ko kuma ya taɓa kwananka ko kuma wani ya bayan gari cikin kwananka na cin abinci, wa ya ce sai ka wanke shi sau bakwai? Babu inda aka ce sai ka wanke shi sau bakwai. Amma za ka wanke har kuhon ya a daina ganin allauna wa ta'amu warre ko kawai wannan shine za ka kalla, ka daina ganin kala, ka daina jin ɗanɗano, ka daina jin kuma warin shi. Shi kenan in ka wanke aka daina jin wari, aka daina ganin kala, aka daina jin ɗanɗano, kawai yawon ku. Amma ba a ce ba sai ka wanke sau bakwai. Kenan cikin wannan hadisin akwai dalili akan cewa wanke kwanan da kare ya sa baki dole sai ya kai bakwai kaɗai yake da tsarki. Karatu na huɗu, a cikin wannan hadisin akwai karantar da mu cewa wajibi ne sai an yi amfani da ƙasa wajen wanke najasar kwanan da kare ya sa baki ciki. In ba a yi amfani da ƙasa ba, bai wanku ba. Kuma wato akwai martani akan wanda suka ce in aka sa sabulu ya wadatar ko? Wannan ba zancen gaskiya ba ne. Abin da shi annabi ya faɗi cewa sanya ƙasa, tare da cewa akwai ababen da suke kama da sabulun a zamanin manzo Allah sallam wanda ake amfani da su madadin sabulun, amma bai ce ba a yi amfani da su. Da haka duk wanda ya ce ma in kasa sabulu ya bai ba, dole sai ka sa ƙasa, saboda ita ƙasan nan ita ce take da wani sanadiri wanda sabulu ba ya da. Sauran ababen amfani na zamani, omo da sauransu, duka ba su da, ita take da shi. Shi yasa ma masu bincike da suka yi bincike sai suka gano cewa cikin hadisin nan akwai mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kam sun gano cewa akwai microbe cikin yawun kare. Yawun nan na kare akwai wasu microbe da ke da kwai masu hatsari. Suka ce babu abin da ke janye wannan microbe ɗin, in za ka wanke shi da ruwan duniyan nan bai gusawa. Wani sanadiri ne Allah ya halitta cikin ƙasa, shi kaɗai ne idan suka samu rankantar to shi nan sai ya kautar da su.
Don haka kenan kaga ciki akwai mi, akwai karantar da mu mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaga ai ba siyansu ya karanta ba ko kimiyya ya karanta, amma shi ya karantar da al'umman shi haka saboda shi dan aiken Allah ne. Kamin mai kimiyya ya gano kimiyya, shi Allah ya san da wannan. Saboda haka ya karanta da annabin shi haka ya nuni. Sannan a kaddara ma ba a gano ba, min bi annabi ko ba mu bi shi? Mu za mu bi shi. In manzon Allah ya faɗi magana, ko mun gano hikima ko ba mu gano ba, wallahi biyar shi za mu bi kuma za mu aikata. Kuma babu wani mutum da isa zai mama sharhi saɓanin maganar shi. Duk sharhin da za ka yi wanda ya saba ma annabi, mu mun san ba sharhi ba ne kake, sharri ne kake, za ka ba za mu saurare ka ba. Tunda dai manzon Allah sallallahu ya ce sai an sanya ƙasa, to dole a sa ƙasa. Ka gane dalili ko baka gane ba, dole ka yi da'a. Kuma in baka sa ƙasa ba, to har yanzu baka yarda ba Muhammadun Rasulullah. Kalmar shahada kama akwai saura. Yana cikin cikar kalmar shahadanka tasdiquhu fi ma akhbara, ka gazganta manzon Allah cikin duk abin da ya ba da labari, ka masa da'a cikin duk abin da ya umarni. Ba za a bauta ma Allah ba sai da abin da ya shari'anta. Idan dai ba shi ya shari'anta ibada ba, to komin girman wanda ya shari'anta ta za a mai waci da kashi. Komin girman wanda ya tsara ya ce a ɗora wuridi ko a ɗora zikiri lokaci kaza sau kaza rana kaza, ba girman shi za a tsaya kallo ba. To shi bai ga girman annabi ba ya zo ya saba mashi, kawai watsi da a yi da zancen shi. Shiriri ta ce ya kawo, aikin banza ne ya tsara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya tsara shine addini, domin shine dan aiken akan addini. Kenan don haka akwai karantar da sannan in ka dawo ka duba yanzu waɗanda suke cewa a in an sa sabili ai ya isa, tunda da zamanin babu sabili, saboda haka ba yayyuwa yanzu mu haɗa wannan zamani da wancan zamani, can ma an ce a sa ƙasa. Mu mun gano wannan fiƙihun, idan fiƙihu ce to akwai kuskure ciki, in kuma ma ba fiƙihu ba ce to ƙarya ce kake kawai mala. Domin saboda manzo Allah sallallahu ya ce a sa ƙasa, dole a sa ƙasa, babu wani abin da zai zamo madadin ƙasa, dole sai ka sanya ta. Kuma ƙasan nan da zaka sa ta zamo mai tsarki, don sai mai tsarki ke tsarkakewa, wanda baya da tsarki ba zai tsarkake ba. Dalilin da yake nuna cewa akwai kuskure cikin mai cewa a yi da sabili, Allah ta'ala cewa yayi idan ba a samu ruwa ba a yi mi, a yi taimama ko? To yanzu sai ka ce a zo a buga sabulu in ba a samu ruwa ba. Ka ce a buga sabulu da aka ce wanda bai samu ruwa ba ya taimama, kai ka san dalilin da yasa Allah ya ce a yi taimama? Me yasa mutumin da yake da najasa kuma lokaci ya ƙure ba ya iya samun damar ya yi wanka ya samu sallah, aka ce ya yi taimama ya zo ya sallah? Ka ce ya je ya buga sabulu ya sallah mana. Idan dai sabulu yana zama madadin ƙasa, ka ce ya buga sabulu ya sallah, ba za ka ce ba. Don haka dole ƙasa ita take da wani sanadiri kuma ita ke da tasirin da wani abu wanda ba ita ba ba ya da. Don haka idan ka ji annabi ɗan aikin Allah ya magana, kai ka bar magana shi haka nan. Zowa ka nuna gwanin takka wajen gyaran ido aka ce, ko wajen gyaran gira ko? Eh, sai a rasa ido. Wajen ƙoƙarin gyaran gira sai a rasa ido, a tsokana idon. Da haka sai ka bi kawai ka huta. Karatu na biyar, cikin wannan hadisin akwai karantar da mu cewa wajibi ne a zubar da duk abin da kare ya sa baki cikin ruwa. Duk ruwan da kare ya riga ya sa baki, tilas ne a zubar da shi, bin umarnin annabi. Ba ka cewa a to ai ana iya a ba icce ya sha, ko ana iya a ba dabbobi ruwan ga a zubda. A kawai zubarwa za kai shine bin umarni. Duk wani sharhi na cewa ka yi amfani da shi haramun ne ka yi amfani da shi, ko ba wani irin amfani ne. Ka ba dabba, ko ka zuba ma itace, ko ka ce bari ka yi wani amfani da shi na al'ada wanda ba na ibada ba, ba ka da wannan hurumin. Domin mai shari'a cewa ya yi a zubar. Da haka zubarwa shine da'a kuma shine biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karatu na shidda, a cikin wannan hadisi akwai karantar da mu cewa haramun ne mutum ya aje kare gidan shi ko kuma ya ɗora yawo da shi, irin da tura ke yi ko kasa ya ƙato da kare yana yawo. Kuma wai shi yake wai wannan yawon da yake da kare wai wani birnanci ne, wani cin gumin shi ne yake, wani daɗin shi yake yi. Kawai ga sun riƙe can kare yana zuro harshe. To wannan hadisin cikin shi akwai karantar da mu cewa kare ba abin wato adano ba ne ko mu'amala da shi, domin da ya sa baki cikin kwano ya ɓamɓaro ma aiki matsayinka na musulmi.
Kenan bai halatta ba ka riƙe kare, saboda riƙe shi zai sa ba za ka iya kiyaye waɗannan dokokin ba, musamman in an sake shi yana yawo a gida, kana ma iya tantance kwanon da ya sa baki da wanda bai sa baki ba, ko kuma dukkanin kwanonin gidan kullum sau bakwai bakwai za ka ɗora wanke su, kuma ula hunna bai turab, haka za ka ɗora yi duk in ka zo wanki, ga za ka yi haka ba. To sannan kare najasa ne gaba ɗayan shi, miyan shi najasa ne, zuhan shi najasa ne, shi da kanshi najasa ne, sannan duk abin da yake hutawa daga cikin shi najasa ne. To kaga kenan bai halatta ba musulmi ya ɗora mu'amala da kare, yana kai kawo tare da kare, ko yana taɓa kare, ko ya ɗauki kare ya sunguma, kamar yadda kake ganin wasu wayayyu, amma sai mutum ya sa kare gaban motar shi, amma bai iya sa uwar shi wai saboda ta tsufa, amma yana iya sanya kare, ɗauki kare ya sanya gaban mota saboda shi ne abokin shi. To wannan kuskure. Yanzu da ke da kwai kafofin sadarwa, ai kana ganin duk lokaci zuwa lokaci labaran wasu turawa yana bayyana a duniya na jahilcinsu da kuma cewa har yanzu suna kan suna cikin duhu, musamman bisa kan sha'anin kare ko. Akwai wanda ya fi son kare sama ga uwar shi, domin cikinsu ne ake samun wanda zai zo mutuwa ya wasiya duk abin da ya mallaka a ba karen shi, kuma uwar shi tana nan da ranta, ɗiyan shi suna nan, matan shi suna nan wurin. Ba haka nan ne wai shi yanzu wani mutum wai saboda shi saurayi ne yana son ya ci duniya ya birnanci, sai ya gan shi da kare shi ma, irin yanda yake ganin waɗancan mutanen na yawo da kare suna, shi ma kawai sai ya samo kare shi ne abokin sha'anin shi. Da rana ƙiri-ƙiri kaga ƙato ɗan musulmi wai ya taho da kare, wai kasuwa za ya dawo yana yawo da kare. Wannan lalaci ne, kidahumanci ne, duhun kai ne. Da kaga mutum na yawo da kare, to in kana neman kidahumi karkatar da wannan mutumin, wallahi kidahumi ne, bai da wayo, bai da hankali, bai da basira, bai san abin da yake yi ba. Domin matsalolin kare yawa gare shi. Cikin 'yan kwanakin baya an ɗora yawo a kafofin sadarwa da mutumin da ya ce shi so yake a maida shi kare a cikin turawa ko, saboda tsabar yadda ya ta mu'amala da kare har ya kai ya gane kare ya yi dukkanin sauran mutane kirki. To kare akwai wuraren da ake siffanta shi da kirki, wanda ko larabawa suna ba da wannan misali. Wannan Imamu Shatibi, kaga Shatibiyya da ya ai bisa kan Qur'ani ne ko da qira'ati yayi ta. To amma cikin Shatibiyya yana cewa wa qad qila kun kal kalbi yuqsihi ahlu wa ma ya'tali an nusihihim mutabadhila la'alla ilaha al'arshi ya ikhwati yaqi jama'atana kullal makarih huwala. Yana cewa wa qad qila, haƙiƙa an ce, idan cikin karin maganar larabawa ne ko suke cewa kun kalkalbi, ka zamo kamar kare a ina, a wani waje guda, wurin riƙon amana da kuma riƙe ‘yan uwanka da makusantanka, ko da sun maka ba daidai ba, to kai kakka ba da su, kar ka ci amanarsu. Kun kalkalbi, ka zamo kamar kare, yuqsihi ahlu, masu shi suna nisantar da shi. Yanzu kan mai kare ne, kana son ka gane kare akwai amana gare shi. Allah wata rana in kana da kare ka kamo shi ka jibga mai kashi, bai ma komi ba, haka nan kawai ka jibga mai kashi sosai. Sannan bayan ka gama bashi kashi, ka ga wani mutum ya zo zai cutar da kai, in ya bari, ya bari. To kaga haka kare yake, yuqsihi ahluhu wa ma ya'tali an nusihihim mutabadhdila. Mutanen shi suna nisantar da shi, suna nuna mai kiyayya, amma shi kuma baya rago komi wajen nuna masa ƙauna da nuna masa nasiha da yin abin da zai amfane su. To kaga wannan ɓangaren ana nuna kare yana da amana. In kana tare da shi ba zai ci amana ka ba, ko da ka mashi laihi, kai ko ka ba shi kashi har ka huddo mai jini a jiki, in dai kare ne, yanzu nan da ya ga wani bala'i zai tunkaro ka, zai tashi ya baka kariya ko. To kaga nan wannan kota ana son mutum ya irin wannan halin na kare, amma mutum ba yayi, mutum ba yayi. Don mutum ko baban shi ne wanda ya haife shi ya ba shi haushi, to ya ga ta matsala ta tunkaro to za yawwa ka gani ko ga sakayya Allah nan ta fara zuwa gare ni. Sha zai Allah ne yake saka mashi kan abin da aka mashi, ba zai yarda ba. Don haka nan ana nuna kare yana da ɗabi'a ta ƙwarai. To amma dai kare dai najasa ne, ko ma dai ya aka yi kare najasa ne. Don haka ba abin riƙewa ba ne. Wani bature tun a da, a lokacin da ya ga Musulmi sun samu matsala, ana gardama bisa kan wa zai zama halifa, wa zai zama amirul muminina. Ana ta gardama, sai wani bature ya je ce ma sauran 'yan uwanci turawa, tau, dama ta samu, tun da yanzu musulmi ba su riga suka tsaye da shugaba ba, suna nan suna ta gardama ma suna ta rikici, to yanzu ne ya kamata mu tafi mu tarwatsa su, mu yakace su. Sai suka yi shawara, suna ta farin ciki, suka ce eh, lalle ga dama ce wadda kan mai wasa da ita, idan ta kubce babu irin ta. Amma akwai wani daga cikin masu ilimin su baya nan wurin, sai aka ce a jira ya zo shi ma a nemi shawarar shi. Ko da ya zo aka nemi shawarar shi, sai ya ce ku yi hankali, ku yi hankali, ku yi hattara. Ya ce ku bari da safe zan faɗa maku dalili na na cewa kar ku je ku yaƙace su. Ko da safiya ta yi, sai ya zo da wasu karnuka guda biyu waɗanda ya turka su ya musu tirena. Gabansu sai ya sa karnukan cikin wani keji haka inda mutanen suna kallon su. Ya haɗa su haɗa, ya yi abin da zai haɗa su haɗa, ya hasalar da kowane kare cikinsu sosai. Suka ɗora rigima suna haɗa tsakaninsu, suna haɗa har sai da kowa ya hudo ma kowa jini saboda haɗan ya yi tsanani. Suna cikin wannan halin kawai sai ya koma ya buɗe kike masu wato wani zaki, sai ya aiko zakin zuwa gare su. Ko da suka juya suka ga zakin gaba ɗaya sai suka shirya kai tsaye, sai suka daina faɗa. Yanzu kowa sai ta san mazakin gaba ɗaya za su ba kayan kawunan su kariya akan matsalar. Sai ya ce to kun ga abin da nake gudan maku, duk da kuna ganin musulmi suna cikin haɗa da rikici, wallahi da sun ga kuntun karo su za su sulhunta su yahe ma junansu su dawo kanku. Yace saboda haka kar ku yarda ku yi ku tunkare su. To a taƙaice dai kare najasa, don haka ba a zama da kare cikin gida sai waɗanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba su lasisin zama da kare. Ko kare uku: karen harauta, da karen da zai ɗora tsaron kayan gona, da kuma karen da zai tsora tsaron dabbobi. Ko su kaɗai ne wannan ukun. Duk idan baka cikin waɗanda aka ma wannan alfarmai, to kawai baka ciki. Kai ba mahorauci ba ne, kai ba kayan gona gare ka ba wanda kare zai ma tsaro, ba dabbobi gare ka ba, to kawai riƙe kare gare ka haramun ne, sai in ka butulce, ka bijire, ka yi wa Annabi tawaye, sannan kaɗai mu ga kare gidanka ko kuma buganka kana yawo da kare. Amma matuƙar da gaske kana ƙaunar Annabi, kuma Annabi yana da alfarmar da in yayi magana za ka saurara, to har abada ba za a ganin kare gidanka ba matsayinka na musulmi, sai in mahorauci ne kai, sai kuma in ɗaya daga cikin ukun nan. Sannan malamai sun ce akwai wani kare na huɗu wanda shi ma ya halatta a riƙe shi, ko da nassin hadisi babu shi. Wani kare ne? Shine karen zamani wanda ake ce da Larabci alkalbul bolisi. To shi wannan alkalbul bolisi kin shine karen da ke gano ɓarawo ko wanda ke gano masu laifi. Kaga tsada gare shi ko miliyoyi ake saida shi. To wannan karen wanda yake gano masu laihi, malamai na musulunci sun yi fatawa, kuma fatawansu ta zamo kamar ijma'i na malaman zamani cewa ya halatta a yi amfani da shi. Dalili su kiyasi suka yi akan sauran karnukan nan guda uku, sai suka ce don haka shi ma ya halatta. To duk haka ran da ba wannan ba, ba ɗaya daga cikin waɗannan karnukan ba, to ba za a gane ka tare da shi ba, sai in kai ma ka yi irin halin shi. Sai hadisi na gaba ko. Wa an Abi Qatada radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga Abu Qatada, yarda Allah ta tabbata a gare shi, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce fil hirra, game da mage, innaha laysat bi najasa, lalle ita ba najasa bace, innama hiya min at-tawafina alaikum, lalle ne ita kawai tana cikin masu kyakkewayawa akan ku. Akhrajahu al-arba'atu, al-arba'atu suka fitar da shi, wa sahahahu Tirmidhi, kuma Tirmidhi ya inganta shi, Ibn Khuzaimah da Ibn Khuzaimah. Wannan hadisin daga Abu Qatada. Abu Qatada wannan alkunya shi kenan. Sunan shi Al-Harith ibn Rabi' al-Ansari. Al-Harith ibn Rabi' al-Ansari radiyallahu anhu. Abu Qatada babban sahabi ne cikin manyan sahabbai. Abu Qatada jarumi ne cikin jarumai, gwarzon namiji ne, yana cikin manya-manyan mujahidai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda Allah tabbata a gare shi ya ce lalle manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fil hirra, game da alhirra. Alhirra wannan mace kenan, namiji ana ce mashi alhirru. Me alhirru?
Mage ko mussa ko kyanwa kowa zuliya, kuliya. Ta wannan duk sunanta ne da Hausa. Kuliya, mage, kyanwa. A Larabci ta ana ce mashi alhirru, ana cewa alqittu, ana cewa as-sinnawr, duk sunan shi ne ko? To kaga alhirru namiji kenan, mace sai a ce alhirratu. In za a yi tasghiri sai a ce huraira. To manzo Allah sallallahu ya ce game da mage, kuma magen nan kala biyu ce, akwai ta daji akwai ta gida ko? To wannan hadisin yana zancen ta daji ne ko yana zancen ta gida ne? Wannan yana zancen ta gida ne ba ta daji ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce game da mage, innaha laysat bi najasin, lalle ita ba najasa bace. Najasin, najas, kalmar najas ana rubuta shi da fataha ga jimin ba da sukunu ba, najas. Sannan ana cewa wato hirratun najasun, ko a ce hirrun najasun, ko kuma a ce da aka ita dai a taƙaice kamar yadda muka yi bayanin kalmar junub ne ko ya ce kalmar junub ana amfani da shi ga guda ɗaya ko jama'a ko namiji ko mace. Da haka ana cewa rajulun najasun, rijalun najasun, imra'atun najasun. Haka wannan kalmar duka ana amfani da ita ga namiji ko mace ko guda ko da yawa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha. Innaha laysat bi najasin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle ita ba najasa ba ne, ma'ana ba ta da najasa ko ita mussa ba najasa bace. Innama hiya min at-tawafina alaikum, a wata riwaya wa tawafatu ko, lalle ita tana daga cikin masu kekkewayawa kun. At-tawafin jami'i ne, jam'ul muzakkar salim ne nami na tawaf. Tawaf shi kuma siga mubalaga ne ko. Tawaf shine mutumin da kathiru taraddud, wanda yake yawan kai kawo, yana shiga da fice a cikin gida, ya ce mashi wato wani kaga shi yasa masu hidima tawafuna ne ko, ƴan yara ƙananu wanda ba su balaga ba tsawafuna ne. Ai Qur'ani ta ambace su da suna tsawafuna. Laisa alaikum wala alaihim junahun ba'dahunna tsawafuna alaikum ba'dukum ala ba'd. Su wane ne tsawafuna cikin aya? Yara ƙananu wanda ba su balaga ba, dawa da masu hidima, bayi da makamantansu. Kaga sai aka ce tsawafuna alaikum domin suna kai kawo a cikin gidajen ku, suna shige da fice, to shi yasa aka ce tsawafuna ne alaikum. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita kalwa ko kuliya kace ko zuliya, mai zuliya ya kwana ko ya ce innama hiya min tawafina alaikum, kenan ita tana daga cikin masu kai kawo a gare ku, don haka ita ba najasa bace. Wannan kai kawan da take shi yasa aka yi hukuncin ba najasa bace ita ko tana kai kawo a gare ku, aka ce najasa ce an bambaro muku aiki. Shi kuma musulunci wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Wannan hadisi akhrajahu al-arba'a, wanda suka fitar da shi su ne al-arba'atu. Su wane ne al-arba'a? Ashabu sunan al-arba'a, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Wa sahahahu Tirmidhi, kuma Tirmidhi ya inganta shi. Anna Tirmidhi ya hukuncin cewa wannan hadisi ingantacce ne, Abu Isa Tirmidhi. Wa Ibn Khuzaima, da Ibn Khuzaima shi ma ya inganta wannan hadisi. To wannan hadisi shi ma babin shi ɗaya da wancan, domin yana zance akan su'urul kalbi da su'urul hirra ko ragowar mussa. Idan mussa ta sa baki a cikin ruwa, mun da ji shi kari yanda abin yake ko, to shi ya hukuncin ta yake. To wannan hadisin ya nuna mana cewa babu komi dan mussa ta sa baki a cikin ruwa, kana iya yin alwala da ruwan, kana iya yin wankan janaba da ruwan ko wanka na ibada, kana iya amfani da ruwan domin ita ba najasa bace. Haka ma idan ta sanya baki cikin abinci, haramun ne ka zubar da wannan abincin ko kuma ka tozartar da shi ka ce a tasa baki, a bai halatta ba. Don manzon Allah ya yi hukuncin cewa ita ba najasa bace ba. Ko da dai kai ka kasa ci saboda tsantsani, to kad dai ka yarda ka tozartar da shi ko ka zubar da shi, domin ba a ce a zubar da abinci ba domin mun sa tasa baki. An yi rangwame akan sha'aninta. Wannan ya nuna yawon musa ba najasa ba ne ko najasa ne? Ba najasa ba ne yawunta. Don haka in ta zo ta tattaɓa ko kuma kai ka tattaɓa ta, to ta saba ma kare. Kenan ba irin kare ba ne. Kai da ka zo ka sungumi kare to akwai matsala. Amma musa wannan babu matsala cikin sha'aninta, akwai sauƙi. Cikin hadisan akwai karantar da mu Wato cewa ita musa tana da tsarki a gangar jikinta, ya halatta mutum ya taɓa ta, kuma wato ya halatta ta ɗora shiga da fice a cikin mutane don ta shahi jama'a, ta kutsa cikinsu, wannan babu matsala. Kenan akwai tsarki a jikinta. Sannan cikin hadisin kuma akwai karantar da mu cewa ragowar musa ya halatta a yi amfani da shi wajen ibada. Haka ma wato sauran ababe na abinci da makamantansu baya halatta a zubar da shi. Sannan cikin hadisin akwai karantar da mu babbar ƙa'ida. Yanan da hadisin shi kan shi dalili ne akan ƙa'ida, domin duk ƙa'idoji na fiqh ana gina su ne ƙarƙashin wasu dalilai masu yawa ko? To wannan hadisin yana goyon bayan ƙa'idar da aka gina wadda ake cewa al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Wannan hadisin yana goyon bayan wannan ƙa'idar. Al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Ƙa'idar tana nihin cewa wato tsanani, wahala da tsanani yana janyo sauƙi ko? Duk lokacin da musulmi ya shiga cikin wahala ko tsanani, to wannan wahala da tsanani sai ya janyo mai sauƙi. Wannan kuma yana da misalai da yawa. Da ka shiga cikin wahala to kawai akwai sauƙi kan musulunci ya ma horo da ka wato wannan wahala za ta janyo maka sauƙi. In ka fara balaguro ka shiga cikin wahala ko, to ta janyo ma sauƙi. Salloli masu raka'a huɗu sai ka yi raka'a biyu. Sannan kuma ba za ka yi azumi ba in cikin Ramadana ne, sai ka dawo. Wahalar balaguro ta janyo ma sauƙi. Ya haramun ne cin mushe ko, amma da zaran balaguro ne kake, ka shiga sahara, guziri ya ƙare ma, ba nan ba nan, to ko da na jaki ne ka jawo ka gasa ka ci, yanzu ya halatta gare ka. Wannan wahala da ka shiga ta janyo ma rangwame da sauƙi. To da haka wannan dai almashaqqatu tajlibu taysir, wannan hadisin yana nuna da me mahallu shahid cikin hadisin. Mahallu shahidi shine kiyaye kai game da Musa yana da wahala. Mutum bai iya kare kanshi game da sha'anin Musa, domin sha'aninta da kare ya sha bamban. Kare yana tsallako katangar kai shiga, ya shi kare a dokan shi in ma ba kai ka kira shi ba bai shiga gidanka. Ka gan shi gidan kai ka ba shi izini ko kuma kai ka janyo shi. Ita kuma Musa fa ba zato ba tamma sai kan ta tsallako katanga, ko ta biyo bango, ko ta ɗau ta tarihin sa. Wani lokaci ma can bisa rihi ko zaka gane ta. To ita saboda tana shiga ko ka yarda ko baka yarda ba, ko da izininka ko ba da izininka ba, kawai sai ka ganta ta kutso. To sai zamana idan aka ce tana da najasa, in ta taba ka ko yawunta da najasa, to an ɓanɓaro ma aiki. To shi kuma musulunci sauƙi gare shi, saboda haka sai aka sauƙaƙe sha'aninta, aka sauƙaƙe sha'aninta cewa wato babu matsala. Da wannan ma hadisin ne malamai suka gano cewa ashe shi ma ɗan yaro ƙarami wato yawun shi da majinar shi duka bai ba najasa ba ne. Ƙaramin yaro yawun shi da majinan shi ba najasa ba ne. Dalili shine domin shi ma an ce tawafuna alaikum ba'dukum ala ba'd, shi ma karɓi hukuncin tawafuna naka ba da najasa. Ko da kau wato majina ta biyo bayan amai, to da nan na majina ba najasa bace ta ƙaramin yaro ko yawun shi da makamanta sauran abad. Sai hadisi na gaba, wa Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, daga Anas dan Malik yarda Allah ta tabbata a gare shi ya ce, Anas dan Maliku sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shahararru kuma sanannu. Domin Anas shekara 10 yayi yana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima tun yana ɗan ƙarami. Lokacin da ya zo Madina, amma shi ta ɗauko shi ta ce, ya Rasulullah, huwaidimul lak, ya ma'aikin Allah, ga wani ɗan yaro nan ya ɗora yi maka hidima. Tabbada shi don ya ɗora yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. Kuma Anas yana da kyawawan ɗabi'u, domin tun da ya zauna gidan manzon Allah, shi da kanshi yake cewa manzon Allah bai taɓa yi mani tsawa ba, ko ya harare ni, ko ya ce me yasa na aikata kaza bayan na aikata, ko ya ce me yasa baka aikata kaza ba akan abin da ban aikata ba. Yace shekaran nan 10 ban taɓa samun haka ba. In ka ga manzon Allah yana da ɗabi'un ƙwarai, yana da kyawun ɗabi'u, to kuma sai ka dawo ka gano shi ma Anas mutumin kirki, domin inda ya yaba daidai ba kawai saboda ɗabi'un ƙwarai sai manzon Allah ya ƙyale shi. A ba haka ake ɗabi'un ƙwarai ba. Domin ai hadisin malamai suna kawo shi wajen nuna kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas ya zauna gidan manzon Allah shekara 10, ma manzon Allah bai taɓa hana shi wani abu ba ko ya mai umarni ya wani abu. To lalle ciki akwai nuna manzon Allah yana da kyawawan ɗabi'u. Domin wani mutum shi ko baka mai laifi ba, inda kuka jima to sai ya harare ka.
Aka ce ido wa kare na, ya ce wanda nake gani kullum. Ko mata wa kika rena, ta ce miji. To haka nan ne. Ido ya rena, in dai aka jima ana ganin ka, to sai ya ga kai wata rana sai ya harare ka. Ce har yanzu kullum ya ƙi laifi ga ce kai yana irin mutum ne. Ko me aka ma daidai ne. Kai baka da matsala, domin wani haushi ma zaka bashi saboda baka damuwa. Rishin damuwa kama laifi ne shi wajen shi. Kana irin mutum ne kawai kullum kai komi aka yi daidai ne, baka da wani ra'ayi, baka da zaɓi. Sai zarge ka. To ciki akwai nuna manzon Allah da kyawawan ɗabi'u. Sannan kuma akwai nuna shi kanshi Anas ɗin baya janyo matsalar da sai an mai magana, yana kiyayewa. Don haka Anas mutumin kirki ne. To bayan lokacin da manzon Allah ya rasu, Anas yana da shekara nawa? Ana hasashen yana da shekara 20 ko? Amma Anas sai da ya rayu sama ga shekara 100 a duniya. Don manzon Allah ya mai addu'a ya ce Allah ya tsawaita ajalin shi, sannan Allah ya yalwata arzikin shi, sannan Allah ya yalwata 'ya'yan shi. Inda yawan 'ya'ya bala'i ne, manzon Allah bai ma Anas addu'a. Domin manzon Allah ya ji daɗin zama da Anas da kyawawan halaye Anas, shi yasa ya roƙa mai Allah ya bashi ababe guda uku: ya bashi tsawon rayuwa, ya bashi 'ya'ya da yawa, ya bashi arziki mai yalwa. Kuma dukkaninsu, wato kamar yadda a wata riwaya Anas ya ce manzon Allah ya mana addu'o'i guda huɗu, yanzu saura na ga ukun duka a rayuwata, saura ɗayan ne kawai nake jira, yanzu shi ma ya gane shi. Domin ya ce manzon Allah ya roƙa mai Allah, Allah ya tsawaita rayuwar shi, ya ce ya yi rayuwa mai tsawo a duniya. Manzon Allah ya roƙa mai Allah, Allah ya yawaita 'ya'yan shi, ya ce yana da sama ga 40. Manzon Allah ya yi mai addu'a Allah ya yalwata arzikin shi, ya ce ya ga yalwa arziki. Manzon Allah ya mai addu'a Allah ya gafarta zanuban shi, kai shi aljanna, shine yake jira yanzu. In ji Anas, yarda Allah tabbata a gare shi. Ka kausan yanzu ma cin mashi wannan. Don haka Anas sahararren sahabi ne sananne, yarda Allah ta tabbata a gare shi, shi ya rawaici wannan hadisi. Yake cewa qala, ya ce ja'a arabiyun, wani mutumin ƙauye ya zo. A arabi ana nihin mutumin ƙauye, mazaunin ƙauye ko? Kaga wani in zai fassara ma arabi sai ce balaraban ƙauye, bai da alaƙa da larabci, domin shi ya ce a arabi kenan daga arabiyin ne aka ɗauko abun. A'a, wannan balarabe ne ko da na a ci da kohatu, ko ma balaraban ina ne, ko ba ƙauye kai afuwan, ko da ba ƙauyen ina ne, bai da alaƙa da larabci. Kawai mazaunin ƙauye shine a arabiyun. Haka idan mazaunin ƙauye, ƙauyen Maraɗi ne ko ƙauyen Zandar, kawai in ka gane shi zaka ce mai a arabi, kakka ce sai balarabe na ƙauye shine a arabi. To shi kuma ba ƙauyen Maraɗi fa sunan shi mi? Wannan arabi shine mutumin da yake mazaunin ƙauye. Kishiyar shi shine mi? Shine hadari ko madani, wanda yake mazaunin birni, shine kishiyar shi. Haka jam'in shi sai a ce al-arab, kamar yadda ayat Qur'ani ta ce al-arabu ashaddu kufran wa nifaqa. Saboda haka mazauna ƙauye abin da ya hirin jayi akan su jafa'i da jahilci. Saboda cikin ƙauyuka akwai ƙaramcin mi? Akwai ƙaramcin karatu da ƙaramcin wato tarbiyya da ladabi. Wannan ƙa'ida ce Ƙur'ani ya faɗe ta, ba ni ba. Haka akwai wani mazaunin ƙauye ya ƙara tabbatar da hakan. In yana shakku, to yana shakku kan aya Allah. Mazauna birni su kuma yawanci ana sa ran mazaunin birni a same shi da ladabi da tarbiyya, a same shi kuma yana da wayewa da mi da kuma shi yasa kaga ai masu karatu akan hadara, civilization, zaka je yawanci suna kawo mutaradifat na wannan kalmar, cewa at-tamaddunu, at-tahadduru, at-thaqafatu, alwane ne, duka wannan abu ne wanda ya shahi birnantaka da ci gaba na birni. Ba taƙaice dai kai dogon sharhi, shi wannan arabi shine mutumin ƙauye wanda ake sa ran da in an gan shi ana jiran yayi wani abu na jahilci ko kuma na jafa'i ko dama duk inda ka haɗu da mutumin ƙauye to ka jira haka, kuma in ya maka ka yi haƙuri. Saboda manzo Allah sallallahu ya ce wato man ba da jafa, ai hadisi ne ko ina nan cikin Muwatta Malik, man ba da jafa, duk wanda ya zauna ƙauye to sai yayi jafa'i kai tsaye. Ko da malami ne kai ka koma malamta cikin wani ƙauye, to sannu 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 saboda mu'amala da su, kai ma wata rana kawai sai ka ga da ka zo ka yi wani abu irin nasu, ba ma ka ganewa.
Domin abin kawai kai tsaye ne ake yin shi, jadewa ne yake cikin jini. Don haka duk wanda ya zauna ƙauye, ka jima cikin ƙauye, to sai ka ɗora jafa'i irin na mazauna ƙauye. Ko ba can kake ba, in dai ka je ka jima can, to sai ka koyi irin wannan. To shine aka ce ja a arabiyun, wani wato mutumin ƙauye ya zo. Fabala fi ta'ifatil masjid, sai yayi bawali a wani gehe na masallaci. Ta'ifa na ana nihin nahiya ko? Eh, nahiyatul masjid. Sai yayi bawali kawai wani gehen masallaci. Wannan masallaci ne, wannan masallacin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan wannan ya nuna wato bawali masallaci, wanda ya bawali masallaci da ya shigo ba a mai doka a ce to kaka ƙara shigowa masallacin nan tunda bawali kake. A dan mutum ya bawali ba a hana shigowa. Ba a hana ya shiga. Ko ana hana? Wannan hadisin ya nuna ba a hana mutum shiga masallaci saboda ya bawali. Kuma ba daidai ba ne a ce wato in ana wa'azi masallaci an hana mata shigowa saboda shigowa suke da yara bawali suke. Ko daidai ne haka? Ha, babba ma ya zo ya bawali ba a hana shi shigowa ba balle dan yara. Mata sun zo da yara, sun zo da su masallaci kawai sauraron wa'azi ko wajen huɗubar juma'a, sai yaran nan suka yi bawali. Kawai sai a zuba ruwa a wanke, shikenan babu matsala. Kuma gobe ma su zo. Kawai wannan mutumin, wannan dai kasan ba sai an ce ma balagagge ba ne ko? Fabala fi ta'ifatul masjid, kawai sai yayi bawali a wani gehe na masallaci. Ya zauna yana cikin bawalin tsu fazajarahun nas. Kawai sai mutane suka mai tsawa. Su waye wannan mutanen da suka mai tsawa? Sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda yayi me ya aikata? Munkari. Man ra'a minkum munkaran. Yin bawali cikin masallacin Annabi munkari ne ko ba munkari ba ne? Munkari ne. Su kuma ba su ganin munkari su ƙyale. Kai tsaye sai suka mai tsawa. Zajar kalmar zai tana nuna sun tsawace, ma'ana sun mai maganganu masu tsanani. Kamar dai yanzu ana zaune haka kai wani mutum sai ya zo ya duka can gehe. Kaga za ka ce kai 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 baka da hankali ne kai, kawai na irin mutum ne kai. Kowa da irin tsawon da zai mai, kowa zai mai magana mai tsanani. Wani ta kai mahaukaci ne kai, kai wani irin mutum ne kai, daga ina kake? Kaga kowa da irin maganar da zai mai. To haka ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka mai tsawa saboda hana shi. Fanahahumun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya hana su. Mi ya hana su? Yi mai tsawa, amma bai hana su ba cewa inkarin da suka mai ba shi ya hana ba. Manzo Allah ya yarda ba daidai ba ne abin da ake aikatawa, shi ma yarda, amma salon ne yake mai hana su. Wannan salon da kuka yi amfani da shi ba irin salo ba ne na masu wa'azi. Shi mai wa'azi ud'u ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Dalilin da yake nuna cewa manzon Allah ba ya nuna cewa abin da yake aikatawa ba laihi ba ne, domin shi ma daga baya sai da ya mai nasiha. Ko domin wata riwaya ta nuna wannan bakawai da ya gama sallah, manzon Allah ya ce a bar shi ya bawalin shi, ya gama aka ce a je a nemo ruwa a zuba, aka zuba ruwa aka gama, sai ya je ya raka'a biyu, ya alwala ya raka'a biyu. Bayan ya gama, sai manzon Allah ya kira shi, sai ya ce mashi wanga masallaci da kake gani ɗakin Allah, duk wani abu na datti ko ƙazamta bai halatta ba a kawo nan. Shi in an shigo kawai tasbihi ne ake yi da zikiri da ambaton Allah da sallah, shine kawai abin da ake cikin masallacin nan. Sai mutumin nan ya ji daɗin wannan magana ta manzan Allah cikin laushi, sai ya tashi ya ƙara raka'a biyu. Ko da ya tashi ya raka'a biyu sai ya ɗaga hannun shi ya ce ya Allah ka gafarta mana da ni da Muhammadu mu kaɗai, kakkama kowa gafara sai mu biyu. Sai manzan Allah ya dariya sai ya ce wannan ya tare abin da ke da yalwa ƙwarai. Gafarar ta Allah da rahama ce za ka tare ma kowa ka ce sai ku kaɗai da kai da annabi. To kaga me yasa har ya tashi wannan addu'a? Saboda ya nuna farin cikin shi da jin daɗin shi. Yayi ba daidai ba, amma an bi hanya mai kyau wajen faɗakar da shi, sai ya ji daɗi. To haka nan ne wannan hadisin malamai sun ce dole ne masu wa'azi su gano fiqhun da ke cikin shi na wa'azi. In za ka hana mutum, in dai da gaske tsakaninka da Allah so ne kake ya bari, ba wulakantar da shi ba za ka yi, To ya kamata ka san salon da za ka mai kai tunani wace hanya ce wadda in na bi na faɗakar da shi zai bi kuma zai karɓa, ba zai fahimci wulakanci ne na mai ba, kuma zai karɓa cikin sauƙi. Domin akwai mutane da yawa wanda suna karɓan nasiha, masiha ce abba su karɓa. Amma sai ka zo da huska ta masu nasiha kuma ka yi masiha. Akwai wanda haka nan ne halin shi, sai ya zo da huska irin ta masu nasiha. To ni dai Allah ya sani nasiha ce nake, Allah ya hana mu, gaskiya za mu gaya maka. Kuma ƙarshe sai ya wani wulakanci ko? To wannan kuskure ne. Kai akwai lokacin da akwai nasihar da akwai mutumin da in ka ga yana saɓon Allah ma, abin da ke daidai kawai shine ka ƙyale shi ci gaba dai, ko ka kama mashi. To yanzu wani ya jawo aya cewa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Wallahi akwai mutumin da shi yana cikin wa'azi gare shi, in ka gan shi yana aikata saɓon Allah kawai ka bar shi yayi, ka ziga shi. Wannan shine maslaha kuma shine daidai. Bari in baka misali. Dan wa'azi in baka iya shi ba, wajen ka yi wa'azi sai ka yi ɓanna. Yanzu misali wannan mutumin ka san mugun ɗan iska ne, tsakaninka da Allah ka san wannan mutumin mugun ɗan iska ne, ɗan ta'adda ne. Kawai sai ka wuce sai ka tarra shi yana dara ƙodagai, sai ka zana ka ce mai ba kyau. Kuma ka san in ya daina dara ƙodagan nan yana iya zuwa ya kashe wani, yana iya zuwa ya mugu, shi dai bai zama kurum, dole sai ya yi muguwar ɓanna. To sai ka tarra shi wata inuwa sai na dara ƙodagai, tsakani da Allah ba ka tsinto mai ƙodagai ka ƙara mashi ci gaba da yin darasi. To irin wannan mutanen in ka tarda su suna wani abu wanda yake sabon Allah ne ko mummuna abu ne, amma da ɗan sauƙi sauƙi, to ka ƙyale su shiru ko ka ziga shi ya ci gaba, shine yake zama maslaha akan haka. A babi na da'awa malamai sun yi bayanin cewa wato hatta hana mutum sabon Allah mataki mataki. Kai mutumin da in ka gan shi yana yin wani abu kawai sai ka bar shi tai. Ko mutum ne kawai ka san wannan mutumin ɓarawo ne, kuma gashi dare ya tsala sai ka tarda ya kunna radiyo yana sauraron music cikin unguwa, bai tafi wajen operation ba. Yanzu tsakani da Allah kawai sai ka zo ka tarda shi ka ce ne ka san ba kyau, annabi ya hana sauraron wa, ka ce wa aziza kawai zai na sauraron, a'a wallahi tallahi ta saurari har sahi. Wannan ya yi amfani ga jama'a, ya yi zama maslaha, domin wannan saban kan shi zai karewa ko, amma ya tashi sai ya saban da ba kan shi zai karewa ba. Da kullum kaga ko laifi ne ko matsala ce wadda za ta je ta shahi wani, ta yi hatsari akan wadda za ta tsaya akan wanda ya yi ta shi kaɗai. Yanzu mutum in yi sata ai cutar da yawa ce ko tana yi wa. Yanzu in ka hana shi sauraron wannan music, to yanzu kamar ka tuna mai ya shiga aiki kenan, sai ya tashi ya kashe radiyon ya sa gida, amma in ya fita wajen aiki zai tafiya. Wani mutum ya sayo buhun masara, yana da ɗaya ɗan shi guda 16, ya sayo buhun masara da kyal, wannan ɓarawon ya zo ya sungumi. Matsalar tana da girma, ba gwamnati ta sauraron kiɗe-kiɗen shi ba sahi. To da haka a nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su salo, amma bai hana su inkarin munkari ba. Fanahahum nabi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su. Falamma qada bawlahu, ko da ya gama bawalin shi, amara nabi sallallahu alaihi wasallam bi dhanubin min ma'i, ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni a kawo guga na ruwa, zanub ko kuma bokici na ruwa. Fa uhriqa alaihi, sai aka kwarara akan wannan, kina aka zuba akan shi. To kaga inda a ce ya fara bawali, kai imajinan mutumin da ya fara bawali sai aka yanke shi, har wata cuta tana iya samun shi ko? A likitance akwai yiwuwar cuta ta samu mutum idan yana fara bawali kai tsaye kuma ya yanke, akwai matsala. Sannan ɓanna ta biyu, idan ya fara sai aka mai tsawa aka ce ya bari aka hana shi, to yanzu in ya tashi zai ɓata wajaje. Yanzu nan inda ya fara nan waje guda ne ya ɓata ko? Kai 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 kaza, kawai sai ya tashi tsurr sai ya zurara sauran, kamin ya maida wando yaya ya ɓata sauran wajaje ko? To ɓata waje guda shine ya zama maslaha, ko ɓata waje mai yawa ya zama maslaha? In waje guda ne yanzu nan ne kaɗai za a gyara, amma in a ɓannai ta abku ga sauran wajaje fa. To don haka nan ba ƙaramar hikima ke da kwai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bar shi ya ida. To don haka muttafaqun alaihi, wannan hadisin Bukhari Da Muslim suka rawaito shi. Akwai darasussuka cikin hadisin. Darasi na farko cikin hadisin, akwai dalilin da yake nuna cewa bawalin ɗan adam najasa ne ko ba najasa ba ne? Najasa ne bawalin ɗan adam. Wannan kuma ijma'i ne na malamai, ba saɓani. Babu wata mazhaba da ta ce bawalin ɗan adam ba najasa ba ne ba. Don haka ya zama wajibi idan ɗan adam ya tsulala bawali a wanke wurin da ya bawalin, ko ba za ka yi sallah ba ga wurin da ɗan adam ya yi bawali ciki sai an wanke. Illa iyaka akwai saɓanin malamai wajen yaya ake tsarkake wuri wanda ɗan adam ya bawali ciki. Akwai wanda suka ce da wurin ya bushe ya zama mai tsarki. Wannan fatawa ita ma tana da ƙarfi ƙwarai, cewa wurin da ake bawali in ya bushe ƙayau-ƙayau to kawai ya zama mai tsarki. Suka ce ƙasa tana samun tsarki da bushewarta. Wannan kan magana gaskiya ne. Idan ka duba cikin fiqh sunna na wannan Sayyidu Sabiq za ka ga wannan fatawar ciki. Kenan ana tsarkake ƙasa da busar da ita, sannan kuma ana tsarkake ta da zuba ruwa ko. Domin hadisin ya nuna mu yanda ake tsarkake ƙasa shine a zuba ruwa, a zuba mata ruwa. Da an kwalala ruwa ya zama ruwan da yawa aka zuba, to shikenan sai a jira ta bushe. Da ya bushe shikenan. Wannan kuma hukuncin ya shahi ƙasa mai laushi ko ƙasa mai tauri. Sannan kuma haka duk abin da ya biyo bayan ƙasa, abin da ke bisa ban ƙasa, daɓe, shahe na siminti, duka wannan hukuncin ya shahe shi. Idan wani ya zo ya bawali nan wurin, to kawai za ka samu ruwa ka zuba. Idan ka zuba ruwan shikenan, da ya bushe ka ci gaba da sallah a wajen. Kuma hadisin ya nuna mamu duk idan bawalin ɗan adam ya taɓa kayanka, ba za ka yi sallah da shi ba sai ka tsarkake shi. Wuri ba za ka yi sallah ba a wurin sai ka tsarkake. Jiki ba za ka yi sallah ba da wannan jikin sai ka tsarkake shi. Kenan shine karatu na biyu, akwai karantar da mu yanda ake tsarkake ƙasa ko. To akwai wasu malamai wanda suka ce idan waje yana da tauri, kamar siman, wato an yi simantan waje ko kuma an sanya karu a wajen, suka ce ba za ka zuba ruwa ba tunda yana wankuwa, kawai za a zo a sa sabuli da soso a wanke shi, a darshe shi. To wannan fatawa ce ta wasu malamai da ra'ayinsu, amma abin da hadisin Annabi ya nuni akai, ana zuba ruwa in ya bushe kawai ya samu tsarki. Na'am, shine abin da hadisin. Abu na uku cikin hadisin akwai nuna muna girmama masallatayya. Masallaci ana girmama. Ina ke da kai dalili akan girmama masallaci? Saboda sahabbai gaba ɗayansu wanda ke cikin masallacin suka taso ma wannan mutuma. Me yasa suke mai tsawa? Saboda girmama masallaci, ɗakin Allah. Daka masallaci ana girmama shi, ba a kawo najasa ciki, ba a kawo datti. Shi yasa ma manzo Allah sallam ya haramta tohi cikin masallaci, ka toha majina ko ka zubda yawu ka yi tsarki, duka daidai ba daidai ba ne. Ko kuma ka kawo kwankwanan miyau cikin masallaci, kuskure. Wannan majina ko kamar da wasu suke yi a masallatai, ya kawai suka kawo a masallaci, tsabtace shi ake, tsarkake shi ake, turare ake fesawa, ake zubawa ciki. Ba a zo a jera kwankunan majina ba cikin masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce albusaqu fil masjid khati'a wa kaffaratuha dafnuha. Tohi cikin masallaci babban kuskure ne. Kaffara wannan kuskuren shine ka turbude. Saboda masallacin Annabi da abin ya faru, shi laushi gare shi ko tauri? Laushi gare shi, saboda ƙasa ce, rere ne ko. Saboda haka wato wannan yayi nuni akan cewa da ana girmama masallatayya. Ayar Qur'ani ma ta ce fi buyutin azina Allahu an turfa, a girmama su, a ɗaukaka su. Ɗaukakawa kala biyu ce, akwai ɗaukakawa ma'anawiya, akwai ɗaukakawa hissiya. To shi masallaci duka biyun ake mashi. In za a gina masallaci a ɗaukaka ginin, ɗaukakawa da ko kafiri ne kai da ka gani ka san wanga ba shago ba ne, ka san da cewa nan ɗakin ibada ne. To haka ake son a gina masallaci, a mai ginin da duk arnancin arne ya san wanga wurin wuri ne wanda ake girmama shi, saboda yanayin ginin da aka mai ba irin sauran gidaje ba ne na shiga. Da shi ta Allah ya ce fi buyutin adina Allahu an turfa, kaga za a ɗaukaka shi wajen ginin shi, sannan za a ɗaukaka shi wajen girmama shi da karrama shi da janye duk wani abin da zai zama datti ko najasa a ciki, da share shi da tsabtace shi. Karatu na huɗu cikin wannan hadisin akwai nuna mamu cewa sharaɗi ne sai in wuri yana da tsarki sannan ake sallah ciki. Inda ba sharaɗi ba ne da ba a nemo gugar ruwa a zuba ga wannan wajen, domin manzon Allah ya yi umarni a kawo zanub. Me zanub? Zanub suka ce shine addalu.
Kenan zanubi min ma shine addalwul mumtali'u bil ma, bokiti wanda yake cike da ruwa, ko kace guga ko. To amma sai in akwai ruwa lokacin yake karɓar sunan zanub. Idan babu ruwa cikin shi dalwa ake ce mashi. Ba yi ka gan shi ba ruwa ka ce zanub, a'a. Kuma akwai bambanci tsakanin zanub da zunubu ko? Me zunubu shi? Zunubai ko? To cikin aya alqur'ani da Allah ya ce fa inna lil ladzina zalamu zanuban, ai shi ma da fataha ne ko? Irin wannan fa inna lil ladzina zalamu zanuban mithlu zanubi ashab. Me zanuba a can cikin aya? Lalle ne waɗanda suka yi zalunci suna da zanub, kwatankwacin zanubun awakanninsu, ire-irensu. Ta me zanubi in cikin aya? Nasib shine ma'anar zanuba a cikin aya. Kenan fa inna lil ladina zalamu nasiban, nasiban min al'azab wal iqab mithlu zanubi ashabi. Kenan nasibu na ake nihi da shi. Karatu na biyar, cikin hadisin akwai karantar da mu bi sannu sannu game da jahili. Aka ce wanga jahili ne, to sannu sannu ake biye shi, in aka matsa mai sai ya ridda. Don haka jahili lallabawa ake yi da shi ko? Eh, lallabawa ake da shi. Ciki akwai karantar da mu haka, don manzo Allah sallam ya lallaba da shi, yayi mai mu'amala kyaukyawa, sabanin wanda ba jahili ba ko? Yanzu kana ganin inda wani sahabi ne ya zo wannan tsarin irin haka manzo Allah zai mashi? Don haka mu'amalar da ake da jahili daban, mu'amalar da ake da wanda ya sani daban. In mutum ka san ya sani ya aikata abu, to za ka tsananta mashi. Ko wa'azi za ka mai, wa'azin shi daban yake da wa'azin wanda bai sani ba. Shi za ka tsananta mai, ka kausasa mai zance. Haka manzon Allah yake yi da sahabban shi. In wani ya kuskure wanda ya sani, manzon Allah sai ya gayi maganganu masu kaushi. Amma idan wani ne wanda bai sani ba kuma saɓanin haka. Haka ciki akwai karantar da mu cewa ana lallaɓawa da jahili. Karatu na shidda, cikin hadisin nan akwai karantar da mu kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin yanayin mu'amalar da yi ma wannan yana nuna manzon Allah sallallahu yana da kyawawan ɗabi'u. Karatu na bakwai, cikin hadisin nan akwai karantar da mu cewa wato shi ma hadisin yana goyon bayan ƙa'ida daga cikin ƙa'idojin fiqh. Ƙa'ida take cewa irtikab akhaffu dararain lidafa'i alaha. Ƙa'ida take cewa za a yi cuta ƙarama saboda a gusar da babba ko kuma za a iya aikata ɗan ƙaramar ɓanna saboda a yi maganin babbar ɓanna. Wannan hadisin akwai, domin wannan an bar shi ya yi ɗan ƙaramar ɓanna ko saboda a yi maganin babbar ɓanna. Wace ce ƙaramar ɓannai? Tsilala hitsari a cikin masallaci da ya ɓanna ce, ba kwankwanto, duk malaman duniya sun yarda ɓanna ne, ba daidai ba. To amma wannan ƙarama ce. Babbai shine in aka ce ya tashi yana cikin yi, to zai yi da ɓata sauran wajen. Wannan kuma babba ce. Kenan wato wannan ƙa'idai ko wanda ba musulmi ba suna aiki da ita. Duk lokacin da suka san za su samu matsala, ba makawa sai sun samu matsala, to za su yi yunƙurin matsalar ta zama ƴar ƙarama. In dai baka iya ture ta gaba ɗaya, to ta zama ƴar ƙarama ya fi sauƙi. Kuma duk mai hankali yana aiki da wannan ƙa'idai ta cewa kullum za ka ture babbar ɓanna da ƴar ƙaramar ɓanna. Yanzu in ya zamana ba makawa, matsaloli biyu sun haɗu, kuma ba makawa dole sai ka haɗa cikin guda. Hanya ce guda biyu, waga hanya in ka bi kura ke da kwai, kuma akwai kare, kuma dole sai ka bi guda. Wannan karen mai cizo ne mai harshe, wannan kuma kura ke da kwai, waje za ka bi? Ya zama dole ka sai ka bi guda, ba ka da zaɓi. In baka bi wannan moto dole sai ka bi wannan. Eh? Aga ba ka shawara da kowa ka ce yo ba dole in bi ta karen ba. Ko da ya cije ka akwai sauƙi ko akan kura da canyi kaza ta gaba da ita in ka bi ta inda take. To kaga duk lokacin da matsala biyu ta haɗu ya zama dole dole sai ka faɗa cikin guda, to ƙa'ida ta malamai shine ka zaɓi ya ƙarama ka faɗa. Haka ma ko a tsarin ibada ko a tsarin shari'ar Allah, ya zama na ababe guda biyu sun haɗu, dole sai ka yi guda, kuma dukkaninsu laihi ne, to ka zaɓi wanda ne laihin ya zama ƙarami, sai ka auka a cikin shi, shike.
To a taƙaice wannan ka'ida ce babba, musallanta suna da yawa, kuma dan za mu tsaya. Abinda muka karanta na daidai, Allah ta'ala ya amfani mu da shi, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu, nuna mu gyara. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Alhamdulillah.